Aka ce wajibi ne gwamnati ta bada ilimi kyauta. An gane? To amma gaskiya al'amari, Najeriya ba a bada cikakken ilimi kyauta. Yanzu talaka idan zai sa ɗan shi makarantar boko, sai ya yi mashi uniform ta gwamnati, yana biya mai PTA, yana biya mai kaza da kaza. Ashe kun ga anan ba cikakken kyauta take ba da ilimi ba. Shi ya sanya Najeriya ta zama koma baya wajen ainihin rishin shigar 'yan ƙasar makaranta boko, sai ci baya. Kusan duk duniya yanzu babu mai ƙaraicin al'umma ko ɗiyan talakawa wanda ba su karatun boko irin Najeriya. A bincike da aka nuna kenan, aƙalla yanzu akwai marasa yin karatun boko a Najeriya sama da miliyan 10 har zuwa abin da ya sama, kai har miliyan 20 waɗanda ba sa karatun boko. Shi ya sha jahilci ya yawa. Ba mu san haƙoƙinmu ba, ba mu san kaza ba, ba mu san kaza ba. Amma su waɗanda ke da madahun iko da ainihin kuɗi, saboda shi kansa ilimin a Najeriya na bokon ya lalace. Daman inda aka ce wai dole ne gwamnati ta bada ilimi kyauta, wai kuma tana yi daga ainihin firamare ne, firamare zuwa aji 6, sai ƙaramar sakandare daga JSS, ko ba shi bane ba, aji 1 zuwa aji 3. To in an ce ba a samun waɗanda suke karatun boko a Najeriya sama da miliyan kaza, me ya kawo wannan matsalar? Me ya kawo ta? Me ya kawo ta? Talauci. Talauci. To ka zo sai kai ma ɗanka uniform, sai kai mai kaza, sai kai mai kaza, sai an ce ba da kaza, ba da kaza, da sunan kuma cewar ilimi kyauta. An gane ai. So saboda haka gwamnati ya kamata ya zama tilas in har tana son ɗiyan talakawa su yi karatu, to ta maido gaskiya al'amarin cewar tana ba da ilimi kyauta. Har littattafai fa sai uban yara sun sai masu wannan a makarantun firamare ɗin, sai sun sai masu takardu a littattafai, sai sun masu uniform, sai sun ci gaba da ba su kuɗin kaza, ana tambayar kuɗi kaza yau da kullum, yau da kullum. To kuma ga ƙa'ida bai kamata duk a ce in ilimin kyauta ne a ce duk ana yin waɗannan abubuwan ba. Sannan ga wata lalacewa gaba da ilimin. Yaro ya gama firamare aji 6 bai iya rubuta yaren shi ba da Hausa.
Sunan shi ma bai iya.
Sunan shi ma wani ba zai iya ba. Haka ne? Mutum ya gama, kai ba wannan ba, ka gama karatu gaba da sakandare, Bahaushe ɗan arewa, inda ilimi ya lalace. Domin yana daga cikin ƙara roshewar ilimi a arewacin Najeriya rashin tsaro. Rashin tsaro. Saboda haka ɗan Najeriya yana cikin ha'ula'i. Ba inda yake jin daɗi, babu ilimi, babu kyautattuwar rayuwa ta ingancin rayuwa ta hanyar ainihin a kula da lafiyar shi a asibitoci kaza da kaza da kaza. Sadda ake kamanta ba da ilimin kyauta, ai abinci ma kansa uban yara bai sai ma 'ya'yan shi abinci a makaranta, kyauta ake ba su. Muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah. In gwamnatin da muke yanzu ce ya zama lalacewar abin, in gwamnatocin baya ne, to gwamnatocin da ke zowa yanzu to su gyara duk inda taɓarɓarewar rayuwa take ta 'yan Najeriya, tun daga abin da ya shafi tsaro, ya shafi ilimi, ya shafi jin daɗin rayuwa, ya shafi inganta hanyoyi, ya shafi komi. Amma kullum sai abubuwa ke lalacewa. So saboda haka, hal yastawi allazina ya'lamuna, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ai ma'ana a'a. Shin waɗanda ke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi suna zama ɗaya? Daidai suke?
Allah ya ce mun ɗaga darajar masu ilimi, mun ɗaga darajar waɗanda suka yi imani da waɗanda suke da ilimi. Yarfa Allahu alladhina amanu wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce mun ɗaga darajar waɗanda suke da imani, suka ba da gaskiya da Allah, da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi. Saboda haka ku tashi tsaye da ilimin boko, da ilimin addini da ilimin boko, ku yi tashi tsaye ku nema. Illa abin da ake so a ɓangaren ilimin boko, ku ji tsoron Allah duk inda kuka samu kanku. Ba sai a makarantar boko ba, ko ina kuka samu kanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron Allah haithu ma kunta, duk inda ka ittaqillaha haithu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, duk inda ka samu kanka, ɓoyenka da bayyananka. Kar ka zama ku yanzu, kar ku zama sai a gidajenku ko a gaban iyaye za ku ji tsoron Allah. Ko ina kuke ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin ku. Allah ya sa mu dace. Wannan shine, ku kula da irin waɗannan.